Ina da tunani na da hankali ba zan shiga tarko ba. Ko kura ta rame kana ka ba za mu tare ba. Gari in ba jama'a sarar gona ba za iya mulki ba. Kashin gwiwar kura kana ka ba za iya wawa ba. Ku gaya wa mai ganya duniya ba zan iya ɗaukawa. Mulki in ya yi biya cikin wurin da za ka kashe ba. Ba ungulu za ta kitso ko makanta ban ga da gashi ba. Gwamnati daidai da ba ya ci riba ba. Mai ya haɗo biri da gada idan ba shi ba. Me ya samu wajiya da rana to ba za ta yi yawo ba. Mutum ɗan wawa ne zaurancin gaba zai gane ba. Me ya samu duniya san musan ba za ta yi tabbas ba. Izan yawa mai kuko ba za ta iya sassafa dutse ba. Aikin guguwa ta ɗauka da karmami ce ba. Wanda ta shiga gora ta cikin su dan mandawa ba. Ina da uba da rana ya zanya da gyarawa. A gaban hanyar boka a kan nake gani bai dacewa. A akwai sanda Musa ba za ya gaba da garewa. Wa ya ce muku wai sata gidan barawo bayan cecewa. Kuma ya sa jama'a ba su fahimci ikon Allah ba. Ban san ɗan masa ba za ya jure kallon ne ba. A kunkuce ne kun san gare ba za a rasa jawabi ba. Na san mai cewa mamaci ba zai iya yaƙi ba. Kun san rariya da ruwa ba ta iya ɗiba ba. Hakanan ranar wanka ba za a rinka koran cibi ba. Ku cewa mai yanka ya aka wuka bai wasawa. Jan kare da bakin baki ku bincika ba zai rasa cizo ba. Ajali in ya zo shi kusan mutum ba zai iya ɗokin ba. Ku ce babba da jaka ya zazzage jakar san mutum ba. Yan in bai jure ba ba za ku san abin da ya ƙunshe ba. Kar mu sakankance kar mu lahira ba mu shirya ba. Kakkausar lafazi shi ka maganin arnan gawa. Kuma daga daɗin gona ba za a ringa ɗawa asara ba. Da ruwa gindin murhu ba ta bari ya kwana da yunwa ba. Daga nuna san garin zai ba zai rasa aiki ba. Kun san ɗan wake ba za a iya cin sa da mashi ba. Kuma duk mai bakin ciki ba zai ki dawama a lalura ba. Tuwon girma an ce miyarsa da ba ta rasa nama ba. Mai dokar bacci ya yi gyangyaɗi ba ka fasa ba. Da cewa na da gida a nan sa dai ba zai iya boxing ba. Kayan amala dai jaki ba zai iya ɗauka ba. Mutum mutumi na san duk zamani ba zai iya duka ba. Haka in rana ta fito hannu ba zai iya tarbe ba. Da a shuka rana ba a duba sa a ɗauki ƙarfewa ba. Ina da gida na ni ba za na je da kwana a daji ba. Mai ramin kai gina shi ɗan kaɗan ba ƙato ba. Da wata majalar da zai kore ba ka ka alka ba. Saboda da kwangiwa hankali ba zai iya ɗauka ba. Kuma mai sauran kuka kuce da shi ba zai iya yaɗi ba. Da gani na san cewa tuwon ƙasa ba zai kashe yunwa ba. Ku gaya wa mai tsara kan ya tsara gare ya dubu ba. Don ya tabbata dai cewa bakin makarin bai tare ba. Idan ko ya tare ko ya buga ba zai wuya guda ba.
Sannan kujeru da koda gobe zai iya kifawa haka. Ashe asalin shayi daga ruwa ba zai iya canzawa haka. Wanda abin da ba ga wanda ya zamo mai waƙa ba haka. Ku dubo al'amarin ba ni suke wakiyayyawa haka. Suna bin shehi ne don ba su isa su furtawa haka. Sai suka fake da ni wai abin da nake yi wa haka. Umar ya manta, Umar ya faɗin ya manta ba. Na je na dawo. Da yawa duwai na kaya suke su ganni su farta ni. Sannan farin duba annabi na je raunar ka da gaba ta kama ni annabi sannu farin duba annabi na je raudar ka da gaba ta kama ni annabi sannu farin duba annabi na je raudar ka da gaba ta kama ni annabi. Dukan al'amura idan Ubangiji na kafarawa. Shi ne mai kyauta kuma kyautarsa ba ya zomewa. Kara min haske a baitin ka ka ƙara amincewa. In zarawa na da tafiya da mai ba kaucewa. Na je na dawo. Na ziyarci Rasulallah, abin ya burge ni annabi sannu farin duba annabi na je raudar ka da zama ta kama ni annabi Allah sallah ala Mustafa habibi zaɓinka. Wanda da hasken sa kaskaka kana wata zatinka alayen manzo ka akwai tsarkaka. Bayan sallama da gaisuwa yabo bai karewa. Na ga yau ba ta gogewa. Haɗuwa da haka ina ba da rasa ƙofa ba.
Dan kai ne ka zamo mana ƙarshen manzanni annabi sannu farin duba annabi na je raudar ka da zaba ta kama ni annabi. Madina da na sauka na jima na tare da sauƙi na gani gaban manzo na jima na tare da shauki na haka. Dan tarin dauda da zunuban da ke bisa kayi na haka. Sai na kama kiran Abul Futuhi idan ya yi begi na. Sai na ji nan take ta gaba ta kama ni annabi sannan farin duba annabi na je raudar ka ta gaba ta kama ni annabi. Sai dai gaisuwa da shugaba na jaddada niyyata na tabbata ya amsa take sai na mika buƙata ta ina ta faɗa cewa annabi ka karɓi ziyarata. Na ce ba da ni ba da mafi ya duba ta take na hau girma ina manzan Allah karɓe ni ka saya ni Annabi sannu farin duba, annabi na je raudar ka ya zama ta kama ni annabi. Wannan na nuna abubuwan shi ne ƙofar shi. Duk mai so ya shiga dole ne ya kama wasila shi. Haka. Ya masa fadanci sai abubuwa ya mika shi. Haka. Ban ba wanda duk ya zo ta dalilin shi. Ni dai kai na so. Tun asali dama rubutu ya karkar dama ni annabi sannu farin duba annabi na je raudar ka da zaba ta kama ni annabi. Sai famar kuka nake ta yi ba da tunaɗi mauce. Dan na gigice zuciya tana ta sakar zance. Tana ta rayan cewa yanzu annabi ne nan kwance. Sai cewa nake.